من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a wannan darasi na mai albarka, darasi na biyu, zama na biyu a cikin wannan littafi na Ta'alimul Muta'allim na Imam, wato babban malami Burhanu al-Islam Az-Zarnuji. Ta'alimul Muta'allim, tariqut ta'allum, koyawa mai neman karatu hanyar neman karatu. Mun yi muƙaddima a darasinmu na farko, kamar yadda malami ya yi bayani manufar da ya sa ya yi littafin, cewa ya ga a lokacinsa ɗaliban ilimi ya jidduna, suna yin ƙoƙari da ijtihadi wajen neman karatu da amfanin karatu, walakin nahum la yasiluna, sai dai ba sa riskan karatun. Ma'ana mutum akwai abun tausayi kaga mutum yana wahala akan abu amma baya samun abu. Ya ce li'annahum akhtau tariq, sun kunce, sun kuskure hanya, ba su bi hanya ta daidai ba. Ya ce kuma duk wanda ya kaucewa hanya dalla, zai bata. To da yawa ɗaliban ilimi za ga ana ta ƙoƙarin karatun, amma da yake ba a kama logan abun ba, sai a yi ta wahala. Haka ko kasuwanci ne mutum yake ta sha'awar ya yi, matuƙar bai dace da sana'a mai kyau ba, bai dace da ilimi akan harkar kasuwar ba, to haka zai ta wahala. To mun yi bayanin akan fasali-fasali da ya yi littafin gabaki ɗansa, wanda za mu karanta adadin fasali-fasali da ya yi a cikin wato littafin nasa. Kuma mun fara fasali ma na farko. Fasali ya kai guda nawa ne ya ambata? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Littafin gaba ɗayansa fasali 12 ne. To jiya mun yi fasali ɗaya, a yau za mu ɗora mu kammala 13 ko? To shi kenan. Za mu eh haka ne, akwai fasali ɗaya a farko. Za mu kammala fasalinmu na farko, za mu kuma shiga fasali na biyu. A ciki mun tsaya daidai inda ya ce an gaya wa babban malami, Allah ya ƙara masa rahama, Muhammad ibn al-Hassan: ala tusannif kitaban fi zuhudi? An ga wurin? Shin ba za ka rubuta mana littafi ba akan gudun duniya? Su da can magabata malamai tambayansu ake su yi littafi akan kaza, saboda tsabar iliminsu da tsoron Allahnsu, kuma sai su yi ɗin, sai a samu albarka. Ya ce sannabtu kitaban fil buyuwa, ai na yi littafi akan harkar kasuwanci. Tunda na yi littafi akan harkar kasuwanci, ai zuhudun ya shiga. Ya ce ya'ani anna zahida, az-zahidu huwa man yataharrazu an shubuhati. Mai gudun duniya shine wanda yake kiyayewa ya bar dukkan shubuha, ma'ana abin da ke rikitarwa. Ai alamar gudun duniya, duk abin da yake mai rikitarwa ne, mai shubuha ne, ka guje shi. Wal makaruhati fit tijarati, kuma duk abin ki shine makaruhat, duk abin da Allah baya so a cikin kasuwanci, mai gudun duniya shine wannan. Da haka gudun duniya ba wai kin saka riga ba, ba wai kin cin abinci ba, ba wai kin gina gidan da za a zauna ba, ba wai kin saka sutura ba. A'a, kiyaye dokar Allah shine gudun duniya. Malai ya ce wa kadhalika yajibu fi sa'iril mu'amalati wal hirafi. Kamar haka ya wajaba, dole ne a kiyaye, yajibu ma'ana a kiyaye shubuhohi, duk wani abu mai rikitarwa da zai zo, fi sa'iril mu'amalati, a cikin sauran mu'amaloli, wal hirafi. Me muka ce wal hirafi? Sana'o'i. Jam'i ne na alhirfatu. An gane alhiraf shine as-sana'a.
Balarabe ya ce as-sun'atu ko as-sana'atu, sana'a. Shi ba shi sai ya ce sana'a. As-sana'i shine al-hiraf. To dole a kiyaye. Mala ya ce wa kullu man ishtaghala bi shay'in minha. Na'am, da dukkan kuma wanda ya shagaltu da wani abu daga cikin wato abubuwan da aka ambata, dole sai ya kiyaye. Al-ihtiras ne ke mana magana akan kamewa da kiyaye. Wa kullu man ishtaghala bi shay'in minha yuftaradu alaihi ilmu taharruzi. Duk wanda ya shagaltu da wani abu daga cikin abin da aka ambata, to wajibi ne gare shi yayi ilimi na kiyayewa, shine at-taharruz, ilmu taharruz, ilimi na kiyayewa, anil harami fihi, dangane da gudun fadawa haram a cikin sana'ar ko aikin ko mu'amala. Wa kadhalika yuftaradu alaihi ilmu ahwalil qalbi. Malam yake cewa wajibi ne ya farlanta gare shi wato ya nemi ilimin hali na zuciya. Mun karanta wannan. Minat tawakkuli, ya san ilimin tawakkali da Allah, ya zai dogara ga Allah. At-tawakkul a larabci shine izharul ajazi, bayyana gajiyawarka, wal i'timadi alal ghairi, da dogaro ga wani. To so ake ka nuna gajiyawarka ka dogara ga wani, shine Allah. Kar ka dogara ga wanda ba Allah ba. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Wa tawakkalu wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. An gane ko? Wal inaba, in an ce inaba, arruju'u ila Allah, innahu awwab. Al inaba shine arruju'a, komawa zuwa ga Allah. Wal khashyati, da kuma jin tsoron Allah. Al khashyati daidai yake da al khawfu, da al khashya da al khawfu duk abu ɗaya ne. Ma'ana al inabatu arruju'u ila Allah, wal khashyatu al khawfu min Allah, shikenan. Wal rida, da yarda, ai ar-rida bi hukmillah, ka yarda da hukuncin Allah, wa qada'ihi. Fa innahu waqi'un fi jami'il ahwali. Fa innahu, wato shi ilimi na zuciya, fa innahu, ai shi ilimin zuciya, waqi'un fi jami'il ahwali, mai kasancewa ne akan dukkan hali na ɗan adam. Ba abin da baya buƙatar zuciya. Ma'ana shi ilimin zuciya, ilimin gyaran zuciya shine wannan wanda muke karanta a cikin mazaqatun ruhiyya, ba inda baya fadawa. Ghair muhtasin bi halin duna hal. Ilimin halin zuciya ba a keɓantan wani abu banda wani. Kenan kowane hali mutum ya wayi gari yake yi na yanayin rayuwa, to wajibi ne ya san ya zai tsare zuciyarsa. Malai ce wa sharaful ilmi la yakhfa ala ahadin. Matsayin ilimi baya ɓuya akan kowa. To ya fara bayani. An gane ko? Jama'a masu karatu, matsayin ilimi, sharaful ilmi, ɗaukaka shine sharaf, shine sharafa da Hausa. Ɗaukakan ilimi la yakhfa ala ahadin, baya ɓuya akan kowa. Ma'ana kowa ya san ilimi yana da amfani. Da haka mutum ya yi karatu, ya yi ilimi don ya amfana a rayuwa. Iz huwa mukhtassun bil insaniyati. Iz huwa, saboda shi ilimi, huwa damiri ya yarji ila ilm, saboda shi ilimi mukhtassun bil insaniya, ya shafi wato sifa ce ta dan adam. Abin da yake nufi a nan mukhtassun bil insaniya, duk inda dan adam yake ya kamata a gan shi da ilimi kurum, ko ilimin addini ko na zamani. Kenan mutum ya zauna a cikin jahilci ai bata mata so ba. Al'ilmu mukhtassun bil insaniya, madama anta insan, matuƙar kai mutum ne, to lalle sai ka nemi ilimi. Kenan zama bai kama mu ba. Ana so a yi ta ilimi, a yi ta ilimi, kuma duk wani abin da zai amfani ɗan adam, ko me, ilimin sana'a ne, ilimin aiki ne, ilimin addini ne, ilimin shari'a, kowane ilimi kawai a yi karatu. Mutum kwakwalwarsa ya mai da ita mai yawan ainihin yin karatu da riƙe karatu. Li'anna jami'al khisali siwal ilmi yashtariku fiha al-insanu wa sa'irul hayawanati. Ku ji wata magana. Li'anna jami'al khisal, duk wata ɗabi'a da ka sani a duniya, Duk komai da ka sani a duniya, yashtariku fiha al-insanu wa sa'irul hayawanati, ɗan adam da sauran dabbobi suna tarayya, siwal ilmi, amma banda ilimi. Zan maimaita. Li'anna jami'al khisali, sai ku tsallake siwal ilm ɗin. Li'anna jami'al khisali yashariku fiha al-insanu wa sa'irul hayawanati. Duk wata ɗabi'a da ka sani a duniya, dabba tana da shi, mutum yana da shi, dabba tana da shi, mutum yana da shi, dabba tana da shi, mutum yana da shi, siwal ilm, amma banda ilimi. Kun gane me yake so ya ce? Da ilimi ne ɗan adam zai fi dabba. Ma'ana ilimi ne kayan ɗan adam kaɗai. Ba za inda za ka je ka ce doki ya yi karatu, ko kaza ta yi ilimi, ta haddace ƙur'ani ko ta san ilimin abin nan, a'a, babu. Ilimi dai na amfani da za a samu amfanin duniya a ci moriya. Na'am, akwai ilimi da ake koya dabbobi, kalbul mu'allam, kare da aka karantar da shi, doki an koya masa ya tsuguna ya tashi, duk wani abu ne da ya shafi kansa. Amma ba wai yayi ilimi don ya samu wani abun da zai riƙe kansa ba, ko ya je yi aiki a bashi kuɗi. Jaki yanzu dan ka koya masa wani abu ya koyi ɗaukan kaya, wa zai mori kayan? Wa zai mori kuɗin? Mai jakin? Sai dai kawai a yi a bashi abincin da zai ci shi. So dukkan wata ɗabi'a da kuka sani, ɗan adam yana tarayya da alhayawanat, ha ha, siwal ilm, banda ilimi. Da haka in kana so ka zama daban kake, ba daidai kake da dabba ba, to kai ilimi. Ka shaja'a, kamar jarantaka. Ɗan adam yana jarantaka, doki, zaki ma yana jarantaka. Wal jur'a, an gane ko? Aljur'a ɗin da hiya shaja'a. Jur'a ƙarfin hali muke cewa, ko a ce jara'a, ka ai wani yana da jara'a. To amma a Larabci ash-shaja'a wal jur'a, al jur'a ɗin hiya shaja'a, hiya shiddatul qalbi inda al ba'si, wato kafuwar zuciya yayin da ake fada ko ake yaƙi, zuciya ta tsaya ba ta tsoro.
Kamar dai a ce juriya.
Juriya, mumtaz. Aljur'a kamar mu ce juriya, a tsaya a dake a tunkari dukkan wani bala'i.
Ko kafiya.
Ko kafiya, ma'ana kafiya zai iya ɗaukan taurin kai. Ma'ana dai mutum kamar dai jarantan, wahala ba ta sa ya bar abu. Jur'a kenan. Kuma zai iya jara'a, ma'ana zai iya tunkaran kowane abu, kuma zai iya gaya maka magana. Ai wane yana da jara'a, sai ya gaya maka. Ko ana jin tsoron wani abu, to shi jari'u, jari baya jin tsoro. In an cika wani jari'a, in Balarabe ce jari, ana nufin wanda ko da ana jin tsoron ai abu, to shi zai yi. To kaga wannan sifar shaja'a, jarantaka da jara'a, duk ɗan adam yana da shi, dabba ma tana da shi. Allah sa kuna gane. Wal quwwatu, da ƙarfi. Doki yana da ƙarfi, zaki ma yana da ƙarfi. Yanzu ƙarfin bujimi malam ba ya fi ka ba. Inda ba don sakharewar Ubangiji ba, wani ya isa ya zo ce zai danne bujimi. A haɗa ka da bujimin gidanka da ka ci da shi shekara 5, a ce ka danne shi ka yanka, wallahi bai zai yanku ba, saboda bujimi ya fi ka ƙarfi. Duba raƙumi, kaga ashe dabba ma tana da ƙarfi, ɗan adam ma yana da ƙarfi. Aljud, kyauta, an gane ko? Da yawa dabbobi za ga yanzu tsuntsu zai tafi ya ta yawo, ya ta yawo, ya ciyo, ya ciyo, sai ya zo koto, sai ba wa 'ya'yansa, kyauta ce. Kaza za ga saboda kyautarta za ta zo ta toni abu na abinci, cak cak cak, sai ta tura 'ya'yanta sai su ta yi. To ɗan adam yana da shi, kai ma kana da shi, dabba yana da shi. Wa shafaqa, tausayi. An gane kalmomin? Ashaja'a, aljur'atu, ha, wal quwwatu, wal judu, wash shafaqa. Me ashafaqa? Tausayi. Wa ghairiha, da wani wannan, su ne khisal da yake ba mu bayani. Siwal ilmi, a banda ilimi. Ilimi shine dan adam yake mai keɓanta da shi.
Malam ya daɗa bayanin ilimi falalarsa, ya ce wa bihi azhara Allahu ta'ala fadla Adama alal mala'ikati. Da ilimi ne Allah ya bayyana, azhara ya bayyana, an gane ku, falalan annabi Adam akan mala'iku, wa amarahum bis sujudi lahu, kuma Allah ya umarce su su yi masa sujjada. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirina. Kaga saboda a ilimin annabi Adam Allah ya ce mala'iku ku yi mai sujjada. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqina. Allah ya sanar da annabi Adam sunan nakin komai kafin ya sa su yi mai sujjada din. Kun gane yadda aka fifita shi? Allah ne ya sanar da shi sunan komai. Ya ce hatta alqas'ata wal qusai'a, komai sai da Allah ya, duk abu na duniya da ka gani, wallahi malam sai da Allah ya sanar da annabi Adam. Ya ɗaga masa wannan gidan gilas ne, wannan yar jaka ce, wannan littafi ne, wannan waya ce, wannan tishu ne, komai na duniya, wannan kujera ce, wannan mutum ne, wannan hula ce, wannan gilas ne, wannan agogo ne, wannan biro ne, wannan microphone ne, wannan maɓalli ne, duk wani abu da ka sani a duniya ko me shi, ina so ku tuna wannan, ko me ka sani a duniya sai da Allah ya karantar da annabi Adam kafin ya halicci mutanen duniyar, ya ce sunansa ne. Shi yasa Allah da ikonsa idan aka halicci ɗan adam da aka haife shi kawai sai ga an san sunan abubuwa. Ya kamata ai wani ya tambaya wai yaya aka gane sunan nakin abubuwa ne kam, wace makaranta aka je aka koyo? Ai daga annabi Adam ne ai. Ko yanzu kaga kowace ƙasa, kowace al'umma in sun zo kayayyakin amfanin su sai su samu suna. Mutanen China ga sunan abu kaza a wurinsu, mutanen wannan ga sunan abu kaza, mutanen kaza da suna. Komai ɗan adam yake amfani da shi ya san sunansa. To sai ya ce wa mala'iku to ku zo. Aka tara abubuwan aka ce to ku faɗi sunansu. Suka kasa. Aka ce Adam faɗa. Adam ya faɗa. Sai ce to tun da ya fi ku da ilimi to ku mai sujjada. Daga nan ne aka samu duk wanda yake da ilimi to shine gaba a cikin mutane. Allah sa kuna ganewa. Duk mutumin da ya yi karatu, idan mutum yana so ya zama babba a cikin mutane to ya yi ilimi. Tun da Allah ya fifita annabi Adam akan mala'iku da ilimi, to haka kuma ɗan adam ya fifici dukkan halitta a duniya da ilimi. Kuma a cikin mutanen ma duk wanda ya yi ilimi ya yi karatu to dole ya gagari mutane. To yau ilimin kuma shine gagara, ba a so. Ɗan adam ana ta nuna masa, ana nuna masa, amma ya zaɓi ƙasƙanci, ya zaɓi ya yi rayuwa a ƙasƙance akan ya yi rayuwa ta girma da rayuwar mutunci. Ba sai na karatu ba dan samu mutunci. Yanzu wanda ya karatu ko a nan duniya za ga ya yi karatu, za ga ya samu aiki, yana da ofis, ana ba shi mota da albashi mai kyau, ana raka shi a ofis ɗinsa, an sa masa komai. Wanda bai yi karatu ba kuma abokinsa yana can yana gadi a gidan wani. Za ku tashi tare da mutum, kai da kai ilimi sai ka shiga gida ka kwanta, ka miƙe ƙafa, ka hau mota mai tsada, ka ci abinci mai kyau, ka saka sutura da ka dama. Abokinka da bai yi karatun ba shi kuma yana ƙofar gidanka yana gadin ka. Kullum na sha gaya wa yara, ko a mota muke tafiya a cikin gari, idan wani ya zo yana bara yana roƙo ko wani aulakance yana to ce to kun ga wannan bai je makaranta ba. Da ya yi karatu ko na addini ko na zamani, ya yi ilimi mai kyau, to ba yanda za a yi Allah ya ajiye shi a wannan yanayi. Sai dai mutuwar zuciya da son zuciyar ɗan adam. Da haka mai ilimi shine a sama a cikin mutane. To malam nan yana mana bayanin Allah ya fifita annabi Adam akan mala'iku ne bil maza bil ilmi. Da haka koyi da shi. Amarahum bis sujudi lahu, Allah ya umarci su su yi masa sujjada.
Wannan sujjadar ba sujjada ce ta ibada ba, ala wajhi tahiyyati wa takarrumi ne wa takrimati, kai gaisuwa ce da girmamawa. Kada wani ya ce ai an hana, Allah ya hana a yi sujjada wani, gashi Allah da kansa ya ce a yi wa wani sujjada, wata halitta ta yi wani. A wannan sujud din sujud inhina, sunkuyo ne amma ta girmamawa da gaisuwa. Ina fata ana fahimta. Ta'ziman lahu wa atrafan wa da li haqqi ta'limi, sannan ba da hakki na ainihin wato ilimi. Malamai suka ce daga nan ya zama dole ne a rinka gaida mai ilimi, tunda Allah ya ce mala'iku su yi wa Annabi Adam sujada saboda at-takarrum, tahiyya, su gaishe shi. To kenan duk inda mai ilimi yake za ga ana mai ana gaishe shi. Yanzu in wani babban injiniya ya zo da zai iya sarrafa wani abu, sai ga muna ce injiniya barka da yamma, injiniya ya aiki. Dolen ka, saboda ya karanta abin da baka sani ba. In gyaran waya ka kai masa, ya yi ilimi ya sani, dole ka lallaba shi ka ce a Allah a taimaka mu, ya aiki, ko kai shi kana daga mai hannu, saboda yana da wani abin da zaka amfana da shi. Haka mai ilimin addini a cikin al'umma yana da daraja, yana da matsayi, yana da kima, dole a gaishe shi kamar yadda mala'iku suka gaida Annabi Adam. Allah sa ana ganewa, ina fata ana fahimta. To a Annabi Adam ya karɓi wannan gaisuwa da Allah ya ce a yi masa, usjudu li Adama fasajadu, wato sai suka yi sujjada ɗin gabaki ɗaya. Wannan kenan. Wannan sujjadar na yi muna bayanin ana nufin usjudu li Adama ɗin nan, barin da ɗayan bayani don mutane su gane. Usjudu li Adama ana nufin ba usjudu, ana nufin usjudu ila Adama ne. Wannan li ɗin tana nufin ila ne, ba wai ku yi sujjada dan Adam ba, ku yi sujjada zuwa ga Adam. Ma'ana wannan li ɗin tana nufin me? Ila. Kamar yadda Hassan ibn Sabit yake cewa alaysa awwala man salla li qiblatikum wa a'rafa an-nasa bil qur'ani was sunani. Me mahallu shahid a nan? Alaysa man salla li qiblatikum wa a'rafa an-nasa bil qur'ani was sunani. Ma'ana manzon Allah, alaysa man salla li qiblatikum ai alaysa man salla ila qiblatikum. Kenan kaga kalmar li tana iya ɗaukan ma'anar ila. Daman huruful jar malaman nahu suka ce yanubu ba'daha an ba'd. Kenan usjudu li Adama ana nufin usjudu ila Adama, saboda faɗin Hassan alaysa man salla li qiblatikum wa a'rafa an-nasi bil qur'ani was sunani. Allah sa ana ganiya. Ko kuma littauqit, ana iya fassara lim din lam din littauqit. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mas'ula mashhuda. Mala ya ce wa inna ma sharufa al-ilmu likaunihi wasilatan ila taqwa. Ilimi ya zama yana da sharafa. Me sharafa? Ɗaukaka. Me yasa? Likauni, saboda kasance wasilatan ne ila taqwa, saboda hanya ce ta samun tsoron Allah. Alladhi yastahiqqu biha al-mar'ul karama. Alladhi, saboda wannan takawa ne, yastahiqqu biha al-mar'ul karama, dan adam wato yake samun karama, yake samun me matsayi kenan. Kenan da ilimi yana da matsayi bayan wancan bayani da muka yi, sannan kuma yana da matsayi saboda wasila ne ila taqwa. Me wasila ila taqwa? Hanya ce, shine wasila. Dariq, alwasilatu dariq, hanya ce da za ta kai ka ji tsoron Allah. Ma'ana da ilimi ne za ka samu wato ka san tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Da shi ne za ka iya barin abin da Allah ya haramta, da ilimi ne za ka ba da abin da Allah ya ce a aikata. Ina fata ana fahimta. Yawwa, malamai suna cewa almuttaqi man yatruku ma laysa ma la ba'asa bihi hadaran min alwuqu'i fi ma fihi ba'as. Mai tsoron Allah shine wanda yake barin abin da ba laifi Don ya kiyaye fadawa cikin abin da yake akwai laifi. Almuttaqi man yatruku ma la ba'sa bihi hadaran min alwuqu'i fi ma fihi ba's. Da karama, da ilimi ne ake samun karama inda Allah, a wajen Allah, wa sa'adata al'abadiyya, da kuma rabauta na har abada. Shine as-sa'adata al'abadiyya. In an ce as-sa'ada, ana nufin rabauta, rabautan da za ta kai mutum a aljanna. Da ilimin takawa da sanin Allah za a kuɓuta daga ainihin barin haram. Da sanin Allah za a samu, wato da tsoron Allah ɗin kuma za a samu as-sa'adatu sarmadiyya, wato rabauta na har abada, shine sarmadan. Wal ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamah. An gane ko? Yawa, as-sarmadi, in an ce as-sarmadi a Larabci, abin da yake har abada yana gudana. Wal ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayrullah, har zuwa ƙarshe. Kama qila li Muhammad bin al-Hasan ibn Abdullahi rahimahullah, rahmatullahi alaihi, kamar yadda aka cewa Muhammad bin al-Hasan, wannan babban malami da muka yi magana, Allah ya masa rahama, an ce da shi, ta'allam fa innal ilma. To gashi nan sai kawo waƙa ko an gaya masa, ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi, ko yawwa, wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi. Wannan ana so a haddace shi, duk baitin da aka kawo a rinka haddace shi. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi, وفضل وعنوان لكل المحامد. وكن مستفيدا كل يوم زيادة من العلم واسبح في بحور الفوائد. وكن مستفيدا كل يوم زيادة من العلم واسبح في بحور الفوائد. تفقه فإن الفقه أفضل قائد. تفقه فإن الفقه أفضل قائد إلى البر والتقوى وأعدل قاصد. هو العلم الهادي إلى سنن الهدى. هو العلم الهادي إلى سنن الهدى. هو الحصن ينجي من جميع الشدائد. ينجي من جميع الشدائد. An ce da Muhammad ibn al-Hassan ibn Tawus ibn Hormuz ibn Nusharuwan ake ce da shi, ta'allam fa innal ilma, ka je kai karatu, saboda shi ilimi zainun li ahlihi, kwalliya ne da ado ga mai shi. Kama a ce je kai wanka, ka saka riga mai kyau. Ta'allam, ka je kai ilimi. Neman ilimi, karatu, al'ummar Annabi, karatu ya jama'a ado ne ga ma'abuta shi. Duk mai ilimi wallahi ko bai wanka ba ana ganinsa da kyau. Wannan ilimin da yake ƙara mai haske. Ana ba da labari Imamu Shu'ba, in ban manta ba, saboda tsaban neman ilimi aka ce yakan ɗauki kwanaki bai wanke rigarsa ba. Farar riga ce, sai ta yi baƙi, ta yi ruwan ƙasa. Wai ka san me? Saboda kar ma ya tafi wanke rigar a zo a yi karatu baya nan ko ya makara. Saboda ana ba da ilimi ya haƙura diƙinini. Idan an tashi zai ta muraja'a. Amma yau duk inda aka ambaci sunansa a duniya ka san shi. Amma wannan ba zai gan shi da datti, wallahi ba zai gan shi da shi ba. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahli. An gane zain? Ha? Yawwa, ado ba, zainu zina. Yawwa, an gane ko? Yawwa, lalle shi ilimi ado ne. Wa allama Adam al asma'a kullaha thumma aradahum ala al mala'ikati. Allah ya sanar da Annabi Adam dukkan sunanaki gabaki ɗaya ko ya bijirar da su ga mala'iku gaba ɗaya. Ya ce faƙala an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqina. Ku ba ni labarin waɗannan sunanaki idan har ku masu gaskiya ne. Bi asma'i haula in kuntum sadiqina. A wani abun mamaki a da ba ni sunan shi ake ba da labari akan muhimmancin karatu. An ruwaito daga Umar Ibn al-Khattab, kamar yadda kuma aka daɗa ruwaitowa daga Aliyu Ibnu Abi Talib Allah ta'ala anhu. Magana ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Riwaya daga Umar, haka kuma riwaya daga waye? Daga Ali. Wani mutum ne ya zo karanta Ƙur'ani Suratu Tauba. Wani mutum ya zo karanta Ƙur'ani Suratu Tauba, sai karanta annallaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi. Aka ayar take? Wa rasuluhu ne. Ayar Suratu Tauba, annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Amma wani da ya zo karanta sai ce annallaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi bil kasri. Sai shi wannan mutumin ƙauye ya ce a bari fassara muku dukansu guda biyu. Anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, ana nufin da Allah da manzan Allah sun barranta da mushrikai. Wa rasuluhu, Allah ɗin ai fa'ili ne, amma me yasa ya ɗauki an Allaha? Saboda zuwan anna tansibul isma wa tarfa'ul khabara. Anna Allaha ghafurun, kaga anna nasabatil isma al-awwal shine al-ism. Anna Allaha ghafurun, wannan shine khabar ɗin. Me khabar? Suna na biyu da zai baka labari akan sunan farko shine mubtada da khabar. An gane ko? Kamar an kace yanzu Allahu ghafurun, mubtada'un wa khabar, al-mubtada wa khabaruhu ghafur. To amma da anna ta zo sai ka ce anna Allaha ghafurun. Anna tansibul isma, tana yi wa sunan farko nasaba, sai ta mai da shi anna Allaha, ba za ka ce anna Allahu ba. Ghafurun shi kuma yana nan daman shi khabarul mubtada ne kuma marfu'i ne. To yanzu a nan gurin kenan anna Allaha, abin da Allah yake da shi shine kuma rasuluhu ma yake da shi. Kenan da Allah da manzan Allah sun barranta daga mushrikai. Wannan mai karatu da ya zo sai ya kuskure saboda bai je makaranta ba. Anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasulihi, kaga sai ya ba da wa rasulihi wasalin mushrikina min al mushrikina ta ɗauki kisra ne saboda zuwan min. Dan idan min ta zo kafin suna ta zama mai tajurruhu, zai zama majrur. Mushrikina za a ce majrurin bi min, ko ba ka ba ne? To shi kuma sai ya zo ya atfin rasul ala mushrikin. Kenan kaga tunda al-atf al-sifa wal mawsuf kenan, an-na'at da al-man'ut, sai afwan, sai yayi atafin wato rasul zuwa ga mushrikin. Tunda yayi atafin rasul akan mushrikin, da haka dole rasul ya ɗauki wasali irin na mushrikina. To sai ya lalata ma'ana. Anna Allah, lalle Allah, a wannan fassarar ta bilkasri, lalle Allah ya barranta da mushrikai da manzansa ma ya barranta da shi. Ma'ana ba ruwan Allah da mushrikai, ba ruwansa da manzansa. Sai mutumin ƙauye ya ce a a a idza kana Allah ta'ala bari'an min rasulihi, a to idan har Allah da kansa ya barranta daga annabi ba ruwansa da shi, to wa ana bari'un minhu, ni ma ba ruwana da annabin. A'udhu billahi. Wannan mutumin sai ya tafi wajen Sayyidina Umar, mutumin ƙauye ne. Sai ce ka ji fa karatun da na ji ana abin nan, daman haka addinin naku yake? Allah ba ruwansa da mushrikai, ba ruwansa da annabi. Ya ce ya aka yi? Ya ce gashi nan na ji an karanta Qur'ani anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasulihi. Ya ce to ni ma ba ruwana da annabin. Daga nan Sayyidina Umar ya ce to jama'a a je a koyi larabci. To ka ji farkon Farkon wajabta zuwa aje a nemi ilimin Arabiya da ilimin nahawu. Umar Ibn al-Khattab shi ya ce wa sahabbai da tabi'ai, ya ce maza aje a koyi larabci, saboda wani ya ji ya karanta Qur'ani, balarabe ya ji zai halaka. Me yasa wancan yayi kuskure? Saboda bai je makaranta ba. To har yau har gobe, duk mutumin da ya zo bai yi ilimi ba zai ta zuwa da kwaba a rayuwarsa. Abun tausayi malam, wanda yake hawa kujera ta karantarwa, kujera ta ilmantarwa, kujera ta ni malam ne, amma bai je ya karatu ba, tsirara, tsiraicinsa ne zai ta bayyana. Dan duk mai ilimi idan ya ji shi zai ce tab, wani yana barna.
To shi wanda zai karanta Qur'anin ba balarabe ba?
Eh, amma bai je makaranta ba. Ko balarabe ne, irin kawai ya karanta ne, bai je aka koya mai ba. Yanzu da ya je an koya masa Qur'anin, zai karanta annallaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi. Ai shi da mai alquran bitalaqqi, yu'khadhu alquran bitalaqqi, wa innaka latulaqqa alqur'ana min ladun hakimin alim. Shi Qur'ani ba a ɗaukan sa da karanta haka, sai ka je ka zauna, malami ya biya maka, sai ka je ka karanta. To kuma da ya iya larabci, ya san larabci, to da bai kamata ya wannan karatun ba. Amma Allah ina gaya muku ko da yawa a cikin mutanenmu Hausa Fulani muna yin karatun ana buga shi a haka din. Mutum zaka yana zabga karatu, Allah bari mu minal mushrikeena wa rasulihi, wa iyazu billahi, wal iyazu billah. To sai Umar ya ce aje ai karatu. Ali bin Abi Talib shi kuma sai ce alfa'ilu marfu wal maf'ulu mansub wal mudafu ilayhi majrur. Duk wannan an samu daga wannan, ai kaga maganganun nahawu ne. Duk Ali bin Abi Talib ya faɗa. Da haka ilimin nahawu yana da amfani. Wai suke cewa annahu fi ta'ami la annahu, shi ilimin nahawu a cikin ilimi na addini kal milhi bi ta'am, kamar gishiri ne a cikin abinci. Duk abincin da ka zo cinsa babu gishiri sai ka gane. Haka za ka ɗebe shi bitawakkul kawai. To haka duk karatun da ake sa ba nahawu, duk wanda bai ilimin nahawu ba to zai ta kwaɓa ne. Shi yasa gane shi yana da daɗi. Ina fata ana fahimta. A koyi ilimi a banda kuma koyin ilimi na jayayya, ilmul munazara. Akwai ilmul munazara, ilimin jayayya da musu, wannan ba a so. Da ilimin da mutum zai je ɗauka sama da buƙatarsa, shi kuma makruhi ne. Abu Hanifa ya hana wani ɗansa mai suna Hammad. Abu Hanifa yana da ɗa mai suna Hammad, ɗan gidan Abu Hanifa, ya ce kar ka je ka nemi ilimi don jayayya ko musu. Sai shi ɗan wata ran ya ji Abu Hanifa yana tattaunawa ta ilimi da wani, ya ce ya abi, ya kai babana, ra'aituka fi ma na haita ni anhu, na ga kana aikata abin da ka hana ni na yi. Sai Abu Hanifa ya ce da shi ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, kunna na ta'allamu fihi, mu fa muna yin karatu a lokacin mu, mu iyayenku, mu dattawa. Abu Hanifa yake ga ɗansa Hammad, ya ce mu a zamaninmu muna yin karatu har ilimin jayayyan muna nema mu sani, dan zamaninmu ya sha bamban da naku. Ya ce mu muna yin karatun, wa kullu wahidin minna kana ala ra'sihi ka anna ala ra'sihi at-tayra makhafata an yazilla sahibahu. Kowane ɗaya daga cikinmu da ya koyo ilimin na jayayyan, ya san abu, ya gane yadda zai iya tattaunawa da wani, wallahi yana yin ilimin kamar a kansa akwai tsuntsu, wai yana jin tsoron kada ɗan uwansa ya faɗi. In yana musu da ɗan uwansa, baya so fa ɗan uwansa ya faɗi, shi so yake gane. Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, in ban manta ba ko shi ko ninsa, yana cewa koyaushe in na zo ina musu jayayya da wani, ni so nake in ji Allah ya sa gaskiya ta fito daga gare shi in ɗauka. Ni ko yau a wannan zamanin da ni da kai ba sai mun yi bayani ba, muna musu ne da juna, ka ji ana ai ya kada shi, wallahi ya yi nasara a kansa. Daman kana karatun ne ko kana jayayya ne dan me? Dan ka kada wani. To su kuma salafu salih, magabata na ƙwarai, suna yin ilimi ne, suna karatun hatta su samu ilimin da za su yi jayayyan dan, amma fa ba sa so wani ya faɗi.
Su so suke Allah ma albarka dan su karu. Ni ina tattauna ne da kai, ina tambayan ka dan me? Dan na karu. To yanzu dan Allah.
Muƙabala da ake yi sai a ce ai malam wani shi ya kada.
Yawwa, ta ɓaci. Su a da muƙabalar da suke yi suna tattaunawa ne malama dan me? Dan su gane gaskiya ko su ganar da wani, ba nufin ya faɗi a wulaƙanta shi a ce ya kada shi ya danne shi ba. To shine Abu Hanifa, ku duba tun lokacin Abu Hanifa ya ce ɗansa kar ka yi karatu don kai jayayya. Ni ma da ka ga ina yi, niyyar mu ta sha bamban. Amma yanzu wannan sai an sharhi. Yanzu mutum nawa ne zaka ce wai yana tattaunawa da wani, wai yana son wai a gane gaskiya a wajen wani? La la ilaha illallah. To Allah ya mana afuwa. Ina fata ana fahimta. Kamar misali mutum ya yi karatu don ya gane ilimi don ya je kafarta wani ɗan uwansa, ai kafiri ne wallahi, arnan banza arnan wallahi kafiri ne, arne ne. La, ka yi karatu don ka ganar da mutane bata su hau kan daidai. Mutum ya yi karatu don ya kafarta wani, duk wanda ya karatu don ya kafarta wani, to karatunsa bai zai albarka ba. Haka wanda suke shagaltuwa da ilimin mandiki, za mu zo mu magana akan mantiq, masu neman ilimin mandiki da makamantansa. Kamar yadda wani yake cewa kullil hakimil failasufil mantiki. Wannan ana magana ne a wancan lokacin suna haramta ilimin mantiki din. Ba da wani abu illa shirme kurin da rusa tauhidi da sa ma shakka akan Allah. Laukaniya da kaza kaza ne da an yi kaza, ai da akwai Allah, da kaza ne da akwai, subhanallah. Kullil hakimil failasufil mantiqi ilmun haramun darsuhu la tantiqi. Kaji kullil failasufi almantiqi ilmun haramun darsuhu la tantiqi. Ilimi ne na haram, kar ka yadda ka yi darasarsa. Ihfaz ananaka an manahiji darsihi innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Ka riƙe linzaminka dangane da manhaja ta ilimin mantiki, kar ka yi. Ihfaz ananaka an manahiji darsihi innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Lalle bala'i an rataye bala'i ne da duk abin da mutum ya furta. Ilmul mantiq. Kullil hakimil failasufil mantiqi ilmun haramun darsuhu la tantiqi.
Failasufi a nan
Eh, filosofa, ilmi masu falsafa ba ƙwarai kuwa. Ai wasunsu da yawa zaka ga in sun tashi ma kafirciya suke da Allah. Za ga mutum yana harkar falsafancin nan ma ya inkarin samuwar Allah. Yanzu akwai masu ilimin masu philosophers da ba su yadda ma akwai Allah ba. Suka ce duk abin da baya ƙarƙashin five sense organs ɗin nan, alhawasul khams, ɗanɗanawa, sinsinawa, gani uku, ji huɗu, taɓawa biyar.
Sun ce babu.
Suka ce duk abin da baya ƙarƙashin waɗannan abubuwan guda biyar, babu smelling, babu hearing, babu seeing, babu wacece da turanci, five sense organs, sense organs that individual can sense something. Wasu organs ne, five sensing organs ne da su ne dan adam zai yi sensing, ba ya ke cewa sensor ba, ya iya gane wani abu. Suka ce in Allah akwai shi, ya kamata a ji shi daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Me yasa ba kwa zama haka ne wai? Juya shi kai ko a kashe shi. Wai ba a taɓawa Allah. Suka ce na yake an taɓa shi, an taɓa taɓa shi, an taɓa ɗanɗanansa, an taɓa sansana shi aka jiyo a ƙanshinsa, an taɓa ganinsa, an taɓa jiyo ɗuriyarsa, motsinsa? Aka ce babu. Ba na mantawa wata muna karatu a jami'a a postgraduate, karatun masters a wani wuri, da wani mai ilimin falsafan nan ya zo ya yi bayani, ya yi bayani, wani malami Ya ce wani ɗalibi, "To ina Allah?" Sai ɗalibin ya ce babu. Wallahi kai faɗa, ya jazzabe shi, ya kwashe shi. A'a, sai mu ce da kai akwai abin da ya rasa waɗannan abubuwan kuma ka yadda da shi. Ina hankali yake? Ka yadda na yana da hankali? Eh, kowa ya yadda na yana da hankali ko? To yana ina? Amma ka yadda akwai rai. Yanzu ina ran mutum yake? Yanzu ina da rai, ina magana, amma ni kaina ban isa in ce ma gashi na jiyo shi ko na taba shi ko na kaza ba. Wa ya san inda yake? To sai Allah ne, saboda an raina shi a ce babu shi. Akwai misalai da yawa. To irin waɗannan ilmomi da za su zo su raba ka da sanin Allah, su sa ka cikin jayayya, ilimin mantiki da jidali, to kar kai. Kullil hakimil failasu fil mantiki ilmun haramun darsuhu la tantiki. Ihfaz ananaka an manahiji darsihi innal bala'a muwakkalun bil mantiki. To ana so kuma a koyi rubutu. A rubutu shi ma ilimi ne. Ta'allum al-khat wannan min al-umur al-ja'iza. Saboda me yasa suka ce akwai rubutu? Suka ce Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. To tunda Allah ya ce nun, ya rantse da alƙalami, to ya kamata musulmi ma ya koyi me? Ya koyi rubutu. An gane ku? Allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Allah ya sanar bil qalam. Da haka biro, abin rubutu, biro, lalle ne mutum ya yi mai ya saka wato cikin abin da zai zama dole ya koya rubutu. To ya za ka koyi rubutu? Ka samu littafi ka ta kwafa. Yawan rubutun Arabiya na sa hannun mutum ya tsaya. Shi sa allo, karatun allo, masha Allah, zaga dole karatun allo zaga ya iya rubutu. Kuma ya zo a hadisi, jaffal qalam bima huwa ka'in. Allah ya sa muna ganewa. Akwai maganganun da ke cewa wai kar a koya wa mata rubutu. Wannan maganganu ne masu suna da ta cewa, wadda akwai malamai sun yi gyara akan wannan abin. Yanzu misalin kalli rubutun Ƙur'ani, masha Allah, abin sha'awa ne a koya. Wasu malamai suka ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala yazidu fil khalqi ma yasha'u cikin suratul Fatir, yazidu fil khalqi ma yasha, suka ce abin da ake nufi wato rubutu ne. Allah yana karawa cikin halitta abin da ya ga dama, shine koya musu rubutu. Ina fata ana fahimta. Fudail ibn Sahil yake cewa min sa'adatul mar'i an yakuna sahiba husni khat ko husnil khat. Yana cikin rabotar mutum ya zama ya iya rubutu wa fasihul ibara. Malam ya ce wani yana cewa ta'allam quwamal khat ya dhal ta'addubi, ta'allam quwamal khat ya dhal ta'addubi, wa mal khattu illa zinatul muta'addibi. Fa in kunta za malin fa khattuka zinatun, wa in kunta muhtajan fa afdalu maksabi. Wannan ana magana ne akan akwai rubutu. Ta'allam qawam al-khatt ya dhal ta'addubi, wa mal khattu illa zinatul muta'addibi, fa in kunta dha malin fa khattuka zinatun, wa in kunta muhtajan fa afdalu maksabi. Mala ya ce ilmi wa fadlun wa unwanun li kulli al-mahamidi. Haka ne? Wa fadlun wa unwanun li kulli al-mahamidi. Ilmi falala ne, wa unwan. Me unwan? Adireshi. Unwan adireshi ne ga dukkan abin yabo. Al'unwanu sai mu ce alama. Wa fadlun wa unwanu ay wa fadlun wa alama li kulli mahamidi, ga dukkan ababen yabo. Alkhisalul mahmuda kenan, almaqbula inda Allah ta'ala. Wa kun mustafidan, almahamidi ababen hamd, yabo. Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan, ka zama mai neman fa'ida, ƙarin neman fa'ida kullum. Kaji malam. Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan, kowace rana ka zama wato mai neman wato ƙarin ilimi ko yawwa.
Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah fi buhuril fawaidi. Ziyadatan min al-ilmi kenan, kana neman ƙarin ilimi. Wasbah, kai linƙaya, an gane ko? Ta'allumu sibaha, wasbah ba fasadun ba ne. In ka ce wasbah kai asubahi kenan, amma ka ce wasbah kaga amfanin karatu. Kai linƙaya fi buhuril fawaidi, a cikin koguna na fa'idoji na ilimi. Buhur jam'i ne na bahar. Wasbah kuma ana nufin ka je kai linƙaya ko? Yawa. Wa qur rabbi zidni ilma, Qur'ani ya ce a cikin Taha, wa qur rabbi, ka ce Ubangiji ƙara min ilimi. Yawwa. Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah bi buhur al-fawaidi tafaqqah fa inna al-fiqha afdalu qa'idi. Kai fiqihu, ka san addini, shine tafaqqah, ka san ilimin addini na fiqihu. Fa inna al-fiqha, lalle shi ilimin fiqihu, afdalu qa'idi, shine mafificin qa'idi, mai abin nan, mai jagora kenan. An gane afdalu qa'idi, mafificin wato jagora. In an ce ƙa'id, wanda yake jagorantanka ya kai ka zuwa ga wuri mai kyau, wurin alheri. Tafaqqah fa innal fiqha afdalu qa'idi ila albirri wat taqwa wa a'dalu qasidi. Shine zai kai ka ya jagorance ka ila albirri wat taqwa, zuwa ga bin Allah, wat taqwa, da kuma jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, duk da ilimi. Wa a'dalu qasidin, kuma shine mafi daidai, daga adalci ne. Al-maqsadul adl, ana nufin ilimin fiqihu wato ilimi ne dan tsaka-tsakin ilimi, saboda ilimi ne na shari'a, ilimi ne na hukunce-hukunce, babu zalunci a ciki kwata-kwata. Ina fata ana fahimta. Don saboda hukunce-hukuncen Allah ai ababen tsarkakewa ne daga zalunci, to shi yasa aka sifanta shi da ilimi da abin nan. Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah fi buhur al-fawaidi tafaqqah fa inna al-fiqha afdalu qa'idin ila al-birri wat-taqwa wa a'dalu qasidi. Huwa al-alamu al-hadi ila sunan al-huda min al-hisni, huwa al-hisnu yunji min jami'i ash-shada'idi. Huwa al-alamu al-hadi, ilmi shine tuta, al-alam tuta, an gane ko? Yawwa, huwa al-alamul hadi. Wasu kuma suka ce huwa al-ilmul hadi, duka ko tuta ko kuma shine ilimi mai shirya zuwa ga shiryoyi, hanyoyi na shirya. Huwa al-hisnu shine, in an ce hisnu, wani kango, wani katanga. Hisnul muslim, abinda zai katangance musulmi, an gane ko? Hisnu yunji, yana kubutarwa, min jami'i shada'idi, daga dukkan abubuwa masu tsanani. Ilimi yana kuɓutar da kai daga dukkan tsanani. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani min alfi abidin. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an, masanin addini ƙwaya ɗaya, mutawarri'an daga wara'u ne, mutawarri'an mutajanniban anil harami kenan, mai taka tsantsan yana barin haram. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an, masanin fiqihu ƙwaya ɗaya, mutawarri', mai mutawarri', mai taka tsantsan, ashaddu ala shaitani, kaga guda ɗaya, mutum mai taka tsantsan guda ɗaya, ashaddu ala shaitani min alfi abidin, wallahi ya fi tsanani ga shaitan sama da mai bauta mutum 1000. Kaji faqihi guda ɗaya, ma'ana baqa wahid min alfuqaha wa hayatu wahid, ɗaya daga cikin masana fiqihu ya rayu, billahi azimu malam, ya fi shaidan 1000, a ya fi mai bautar, ya fi mai bauta a kan shaidan kai, ya fi masu bauta alf abidin. A samu mai bauta kawai ba ilimi, sallah sallah, azumi azumi, amma ba zuwa makaranta, to shaidan sai ya tara dubunsu ya buge, amma in ya haɗu da mai ilimi guda ɗaya, wallahi bayan da zai da shi. To kaga wannan yana nuna mana falalar mutum ya je ya mai wato Ya je karatu. Wa kadhalika fi sa'iril akhlaqi, haka sauran ɗabi'u ma, nahwal judi, kamar misalin kyauta, wal bukhli, da ruwa, wal jubuni, da tsoro, wal jur'ati, jara'a kenan ko. Menene al bukhl? Ruwa. Al judu, kyauta. Al jubunu, tsoro. Wat takabbur, da girman kai. Wat tawadu, da kankan da kai. Wal iffa, kamewa, afif, an ce mutum iffa ana nufin kamewa. Wal israf, da wuce gona da iri. Wala tusrifu innahu la yuhibbu al musrifin, mai wuce gona da iri akan abu. Wat taktir, da ƙwauro, ruwa, at taktir, an gane ko? Wa kana al insanu qatura, an gane ko? At taktir, ruwa, makewa, a riƙe abu, an gane ko? Wa ghairiha. Fa innal kibra, saboda shi girman kai, wal bukhl, da ruwa, wal jubun, da tsoro, wal israfa, da wuce gona da iri, haramun, haram ne. Wala yumkinu taharruzu anha, ba za ka iya kuɓuta daga su ba, illa bi ilmiha, sai ka san ilimin su ko, wa ilmi ma yudadduha, da ilimin abin da zai kishiyance su, daga did ne, ma yudadduha, abin da zai mai kishiyance su. Fa yuftaradu ala kulli insanin ilmuha, an farlanta akan kowane mutum ya nemi ilimin sanin waɗannan abubuwan. Wa qad sannafa sayyidul imamul ajallu shahidu, duk sunan mutum ɗaya ne wannan, kambensa ne. Hakika ya rubuta, sannafa kataba, wa qad sannafa, lalle ya rubuta, as-sayyidul Imamu, shugaba, al-ajallu ash-shahidu Nasiruddin, sunan malam Abul Qasim, kitaban fil akhlaqi, ya rubuta littafi wato akan wato kyawawan ɗabi'u. Wa ni'ma ma sannafa, madalla shine ni'ma, an gane ko? In an ce ni'ma, ka ni'mar rajulu, madalla da wannan mutum. Ni'matil mar'atu, madalla da wannan mata ko mace. Wa ni'ma ma sannafa, madalla da abin da ya rubuta. Fa yajibu ala kulli muslimin hibzuha, wajibi ne kowane musulmi ya kiyaye wannan ka'idoji da wannan al-akhlaq, ɗabi'u da aka yi mana bayani. To bari mu dakata anan insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, muna neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.